Lam yanzil al-arda qattun qabla hadhihi al-layla. Tunda Allah ya shi bai taba saukowa ba sai yau. Tunda Allah ya halicce shi, mala'ikan bai taba saukowa duniya ba, ya ce sai yau. Yace ista'azana rabbahu, mala'ikan ya nemi izinin ubangijinsa. Ista'azana ubangijinsa, ista'azana rabbahu, ya nemi izinin ubangijinsa an yusallima alayya. Wato mala'ikan ne ya je wajen Ubangiji ce, ya Allah, ina da wata buƙata. Sai Allah ya ce, me buƙata ka? Sai Allah, sai mala'ikan sai ce, so yake koyi ka bani dama in je ma manzo Allah sallama. Ka duba, mala'iku ma suna son tabarrukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kansu suna so su kusanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su samu tabarruki a wajensa. Kai ka san cewa manzo Allah ya wuce tunaninka sallallahu alaihi wasallama. Yasa lokacin da buraka, lokacin da mala'ika Jibrilu, lokacin da za a yi miraji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibrilu ya zo da buraka, wannan dukin da annabi ya hau lokacin da zai Isra'i daga garin Makka zuwa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjid al-aqsa, daga garin Makka zuwa masallacin Qudus. Da dokin ta zo sai ta fara tutsu haka irin yadda doki ke yi. Sai mala'ika Jibril ya mata tsawa, ce, ke dakata, manzon Allah ne zai hau yake mata haka? Ya mata tsawa, sai ta tsori ta dakata. Ce, manzon Allah kike ma haka? To sun san girman manzon Allah, hakikanin sanin girmansa. Shine ya ce, Ubangiji, ina so kaman izini in ji manzon Allah sallama ko in dawo. Shine Allah ya mishi izini an yusallima alayya, zo yi min sallama, wa yubashshirni, kuma tare da ya zo yi min bishara ni manzo Allah, bi anna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil janna, cewa ‘yata Fatima ita ce shugaban matan aljanna. Kaji bishara da aka manzo Allah. Wa anna Hasan wal Husayn, cewa jikoki na guda biyu Hassan da Husaini, sayyida shababi ahlil janna, shugaban matasa ne na yan aljanna. Kaji wata bishara bayan sallama kuma ga wata wa. Wato Allah sai ce, je ka kuma ka masa sallama tare da haɗi da bishara cewa ‘yar manzon Allah da ana Fatima ita ce shugaban matan aljanna. Sannan ‘ya'yanta wanda jikoki ne ga manzala Hassan da Husaini, duk wani matashi a aljanna, kun san aljanna idan matasa ne ba su gobe. Wato abin da ake nufi su ne shugabannin ‘yan aljanna kawai. Tunda ba wanda zai shiga aljanna sai ya dawo saurayi. To wa'innan Hassan da Husaini su ne shugabannin kowa a gidan aljanna. Ba don kuma saboda darajar mahaifinsu annabi Muhammad, wato kakansu kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan ka duba wannan falala da Allah ya tara ma annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga kan yarsa Nana Fatima radiyallahu anha, wacce take ji ya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk duniya tun da ya haifi yaya bai taba son wani ɗa kamar yadda yake son Fatima ba. Yasa za ga mataki in kana so ka ga bacin ran manzo Allah, ranta ya ɓaci. In ranta ya ɓaci, to ran kowa ma sai ya ɓaci. Sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma daɗin ƙari, na Fatima radiyallahu anha ga wani baiwa da Allah ya mata na kamanni da manzo Allah. Nana Aisha da kanta take ba da wannan shaidar, take cewa ta hango na Fatima daga nesa tana tahowa, ta ce tafiyar ta irin tafiyar manzo Allah. Ta ce wallahi ba din ita mace ba ne da sai in ce manzo Allah ne ke tahowa, saboda yadda ta yi kama da manzo Allah kamar annabi ya yi kaki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa hatta kishiya annabi ya ƙi yadda a mata. Kishiya wannan annabi ya ƙi yadda a mata. Saboda me? Saboda baya son ɓacin ranta. Domin akwai sanda wasu wani gida suka zo suna ɗan lallaɓar Sayyidina Ali yayi ma Fadima kishiya, za su ba ma Ali yarsu. Fadima tana jin labarin ta kaurace mai gida, ta tafi gidan manzo Allah, ta tafi gidan babanta. Annabi ya ganta ya ce, ke me ya faru? Ta ce, to ni na ji labarin dai kishiya ke zuwa mun, shi yasa na gudu na ya kaura. Annabi ya ce, wa za a ma kishiya ke din? Ya ce haka ya faru. Annabi ya zo ya tara jama'a ya hau minbari. Kaga lamarin bai girma ne.
Ya tara jama'a, ya hau mumbari, ya ce: "Jama'a, duk wanda ya cutar da Fadima ne ya cutar." Kun gane karatun ai, da haka bai ce komai. Duk wanda ya cutar da Fadima to ni ya cutar. In ba wanda suke so su haɗo wata zo ta auri Sayyidina Ali don su cutar da Fadima, to ba a Fadima suka cutar ba, ni ya cutar. Daga nan Sayyidina Ali da ya ji wannan, to sai ya ja ya mai da wukarsa. Sai yasa bai ƙara wani auren ba sai bayan rasuwanta, radiyallahu anha. Wato Nana Fatima, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Ga jikoki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da su daga ita, wanda su ma din sun ɗauko kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Hassan da Husaini in ka gansu suna kama da Annabi. Sannan kuma daɗin ƙarawa, Annabi yana son su sama da yadda yake son wani mahaluki a duniya. Domin ko huɗu ba manzo Allah yake yi, idan ya hango su sai ya sako daga kan mambari. Domin wata rana ya hau mambari yana huɗu ba, shikenan kawai sai ga Hassan da Husaini an sa masa kaya, sun yi kwalliya, suna tahowa masallaci. Annabi yana hango su daga nesa, kawai sai ya sako ya je rungumo su, ya taho da su, ya miƙe ya gaya ma jama'a, ya ce: "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Lalle dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. Allah ya fitine da son wa'innan yaran, Allah ya jarabce ni ina son su. Ya ce: "Allah, ina son su, Allah ka so duk wanda ya so su, duk wanda ya ƙi su kuma Allah ya ƙi shi." To har ma wani zai zo ya nuna mana son Ahlul Baiti. Ai ba wani mahaluki a ƙasar nan da ya kai Ahlus Sunna son Ahlul Baiti. Duk wanda kake tunanin cewa yana son Ahlul Baiti sama da Ahlus Sunna, munafiki ne, ƙarya yake. Domin Ahlus Sunna su ne wa'inda aka tarbiyyantar da mu akan son wa? Son Ahlul Baiti. Saboda gidajenmu cike suke da sunayensu. Kaga Hassan, don ko ina aka haifi yan biyu, ko ba a faɗa maka ba sunansa Hassan da Husaini, sai dai a ƙara wani suna a kai, ko ba haka ba? A yayin da su ko Hassan da Husaini fa ba lokaci da aka haife su ba. Bare kai tunanin cewa a'a, tunda lokaci da aka haife su aka sa musu Hassan. A'a, daban-daban aka haife su. Bayan haihuwan nan, kamar yadda kake ga ana haihuwa da normally yawa da ƙani, su ma haka aka haife su wa da ƙani, ba wai an haife su ba ne tare, amma sai aka sa musu Hassan da Husaini. Su mu kuma al'adar ƙasa Hausa sai ake duba wannan darajar, sai duk yaran da aka haifa su biyu sai a ce Hassan da Husaini. Wannan ba ƙauna ce ga Ahlul Baiti ba? Har wani zai zo ya ce wai mutane ba sa son Ahlul Baiti, yana so ya koya muku son Ahlul Baiti. To yau tun kafin ya zo ƙasar ai haka ake da soyayya Ahlul Baiti. Tun kafin wani ya zo ya da'awan cewa akwai da'awa ta ana so a sa ma mutane sun Ahlul Baiti, to dama kafin da'awarsa akwai son Ahlul Baiti. Illa iyaka so da yake zo da wata dabara da ya yaudar mutane ya raba su da Ahlul Baiti. Gidajen mu akwai sunaye Fadima ba sa lissafuwa. Idan da ba a san Ahlul Baiti, za a sa Fadima, za a sa sunayen Fadima, za a sa Hassan, za a sa Hussein, za a sa Ali. Gidajen mu sunayen Aliyu suna da yawa. Hasali ma yadda muke sa Ali, Hassan, Husaini, Fatima, su wannan da suke da'awan cewa suna sa Ahlul Baiti ba sa sawa. To kaga ashe duk yadda mutane suke tunani wannan a wato ainihin a kanta aka gina mu, kuma a kanta za mu mutu insha Allah ta'ala, kan soyayya Ahlul Baiti. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi yake cewa ku kula da Ahlul Baiti na, domin duk wanda ya ƙi Ahlul Baitin manzala sallallahu alaihi wasallam yayi hannun riga da wa? Ya hannun riga wa da wato ainihin manzala sallallahu alaihi wasallam, domin su ne a haƙƙu da a ba su kulawa sama da kowa. Amma ba dalili ba ne da yake nuna cewa saboda sa Ahlul Baiti mu zage sahabban manzo Allah, ko mu wulaƙanta su, ko mu ci zarafin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duka abin da za mu ce, duka mu yi imani da su. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi, har zuwa ƙarshe. Kamar yadda muka yi imani da sauran annabawa tun daga kan annaba har duka annabawa da aka aiko, haka muka yi imani da Ahlul Baiti da sahabban manzo Allah. Ba ka rabi Ahlul Baiti da sahabban manzo Allah, kuma suna da kyakkyawan wa alaka, tunda har auratayya ya shiga tsakaninsu. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Da haka ba wani wanda zai zo ce jama'a ba kwa sa Ahlul Baiti, ku zo mu koya muku sa Ahlul Baiti. Sai mu ce to tun kafin ka zo, tun kafin ai uwar mai sabulu, balbela take da wa? Take da faranta. Wannan shine abin da ya kamata. To sai ke cewa akwai falala kuma na abin da ya shafi mace ta yi sallah a gidan mijinta.
Fadlu salatil mar'ati fi baitiha. Tunda muna zuwa masallaci.